Mala'ikun Allah, barkan ka da zuwa. A sama sarki kake, a ƙasa sarki kake. In ya ga dama na ne ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya dawo cikin bayi ɗaya daga ɗaya. Allah al'azimu, Muhammad al'azimu, Allah al-Latifu, Muhammad al-Latifu, Allah ɗaya, Muhammad Rasulullahi ɗaya. Barkan ka da zuwa mai motsa kudura, barkan ka da zuwa Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad fardu, la ilaha illallah Muhammad wahdahu. Bai da sa'a, shi shi kadai ne a cikin al'amarinsa, shi shi kadai yake jujjuyawa. Barkan ka da zuwa mai motsa bayi, mai motsa Allah, ya hannun Allah Muhammadu Rasulullah. Barkan ka da zuwa takobin Allah, ya insar ubangijinsa, al'azimu al-latifu al-karimu, sunansa ya baka Muhammadu Rasulullah. Wa ma yantiqu anil Muhammad ya koma cikin Allah, ya kare a cikin rabu Muhammadu Rasulullah. Kai kai kai, lamba bi ta koma cikin lamba ɗaya, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Salamu alaikum ya Rasulullah. Sama ta dawo kasa, kasa ta dawo sama. Muhammadu Rasulullah. Salamu alaikum ya Rasulullah. Sama ta dawo kasa, kasa ta.
قال حسان بن ثابت رضي الله عنه: عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء، يبارين الأعنة مصعدات على أكتافها الأسل الظماء، تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء. وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya a duk inda take Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a duk inda take Allah ka ba mu ikon guje mata. Na ga malami na Malam Abubakar Sufi, ina ma fatan alkhairi a duk inda kake, ina roƙon Allah ya datar da kai zuwa ga abin da ya yarda da shi kuma yake so. Malam Abubakar Sufi malami na ne, malami na ne, ya gudu, amma dai Malam Abubakar na ganka. To a gurguje ƴan uwa masu albarka, ƴan uwa masu albarka, na zauna ne in yi wani ɗan ta'aliki kan wani kira da yaran ɗariƙa suke yi, kamar irin su Abbas Sadauki ɗalibin Malam Kakisu. Abbas Sadauki ɗalibin Malam Kakisu, na ga wani kira da yake yi wa jahilai wai su fito su kara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi buƙatar jahili, wallahi ba shi buƙatar wanda yake rusa da awarsa, wallahi gurin kariya Allah shi zai kara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah zai yi amfani da masu ilimi, masu dattako, masu hankali, waɗanda suka san ya kamata, saboda magana ne kan wanda ya fi kowa hankali, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mahaukaci ba shi da na cewa ciki, magana ne wanda ya fi kowa ilimi.
Jahili ba shi da na cewa a ciki. Naji kana ta kira mawaƙa su fito. Ai bai kamata ku da kuka yi da'awar ilimi gazawa ku ta bayyana ba, ka ringa shela. Sannan mawaƙan ma ka rasa waɗanda za ka kirawo sai ƙazamai, ka rasa waɗanda za ka kira sai ƙazamai, wanda suka dubi al'umman musulmi suka ce ko Annabi Muhammadu ya hana su abu sai sun yi. Wai ku ba ku san al'umma sun waye ba har yanzu suna kallon ku, kuma kun te mana ƙaryar san manzon Allah tun muna cikin ku muka fahimci ƙarya kuke yi, ba annabin ne a gaban ku ba, shehunan nan sun fiye muku. Tun a cikin ku muna cikin ku, mun riga mun gane, kuma al'umma suna ganewa. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Kai inda ma kana kunyar al'umma ma, ai ba irin ƙazaman nan zaka ringa kira wai su zo wai su ba annabi kariya ba. Da wuya ka ga mai waƙa yana waƙa baka ga rusa da awon manzon Allah cikin waƙar ba, baka ga shirka da raina Allah da zagin Allah cikin waƙar ba. Wa'annan ne za su kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji abin da yake cewa.
Muna kiransu, muna wato da irin baiwa da Allah ya musu.
Wace irin baiwa? Baiwar jahilci.
Sallallahu alaihi wasallam, Annabi da kansa yake cewa a kira masa Hassanu ya mai da martani. To muna gaya muku irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake gaya wa masu yabo na zamaninsa cewa su mai da martani. Kuma ku ci gaba da amfani da harasanku kuna mai da martani yauwa cikin usulubi na hikima, wanda wannan waƙoƙi naku za su warkar da mu daga irin wato wannan baƙin ciki da aka ƙunsa mana. Yauwa muna kira gare ku, musamman wato alara asim, wato Sayyidi Hafiz Abdallah, da yake wato yi wa zukatanmu guziri da yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin
Allah ishiru, ka ringa magana na hankali kana wani wannan. Ni abun ma yana ban mamaki wallahi. Wallahi abun yana ban mamaki. To daga cikin wanda suka turo, tsa'in nuna muku wani. Wallahi ban taɓa ganin wanda ya zagi Allah irin wannan ba, wanda zan danna muku yanzu shi ma yana daga cikin wanda waɗannan shashashan suke turowa wai ya kare Annabi Muhammad. Wallahi ban taɓa jin wanda ya zo ya ban manzan Allah ya zagi Allah ba irin wannan wanda zan danna, wallahi ban taɓa ji ba. Zan sa muku shi ma wai masoyin manzan Allah ne. Kai jama'a, Allah ka ceto bayi, Allah ka ganar da al'umma, Allah ka ganar da al'umma. Tsa'in sa muku shi ku gan shi. Wala ban taɓa ganin wanda
Ta dawo ƙasa ƙasa ta dawo sama. Muhammadu Rasulullah, ka motsa bayi, ka motsa Allah, annabi Muhammad. Barkan ka da zuwa wani irin mutum ya hannun Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Manu ya kasa ita ce a sama, ya kasa ita ce abu Muhammadu bayi, Muhammadin Allah. Barkan ka da zuwa hannun Allah, ya mai wani irin yanayi, irin yanayin ubangijinsa. Barkan ka da zuwa fara ministan mala'ikun Allah. Barkan ka da zuwa a sama sarki kake, a ƙasa sarki kake. In ya ga dama na ne ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya dawo cikin bayi ɗaya daga ɗaya. Allah al'azimu, Muhammad al'azimu, Allah al-Latifu, Muhammad al-Latifu, Allah ɗaya, Muhammad Rasulullahi ɗaya. Barkan ka da zuwa mai motsa kudura, barkan ka da zuwa Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad fardu, la ilaha illallah Muhammad wahdahu, bai da sa'a, shi shi kadai ne a cikin al'amarinsa, shi shi kadai yake jujjuyawa. Barkan ka da zuwa mai motsa bayi, mai motsa Allah, ya hannun Allah Muhammadu Rasulullah. Barkan ka da zuwa takobin Allah, ya insar ubangijinsa, al'azimu al-latifu al-karimu, sunansa ya baka Muhammadu Rasulullah. Wa ma yantiqu anil Muhammad ya koma cikin Allah, ya kare a cikin rabu Muhammadu Rasulullah. Kai kai kai, lamba bi ta koma cikin lamba ɗaya. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Salamu alaikum ya Rasulullah. Sama ta dawo kasa kasa ta dawo sama. Muhammadu Rasulullah. Salamu alaikum ya Rasulullah. Sama ta dawo kasa kasa ta dawo sama. Muhammadu Rasulullah, ka motsa bayi, ka motsa Allah.
Kaji ko? Ka motsa bayi, ka motsa Allah, wai Annabi Muhammadu.
Ya motsa bayi, ya motsa Allah. Dan girman Allah, wannan ba zagin Allah ba ne, dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya motsa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya motsa bayi, ya motsa Allah. Manzon Allah ne zai motsa Allah. Tsaya ya ci gaba. Allah ya kyauta. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana imaninmu.
Assalamu alaikum ya
Allah ya tsare mana imaninmu.
Rasulullah. Sama ka dawo ƙasa, ƙasa ka dawo sama. Muhammadu Rasulullah, ka motsa bayi, ka motsa Allah, annabi Muhammad. Barkan ka da zuwa.
Ka ji ko? Manzon Allah ne yake motsa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine sa Abbas Sadoki suke kiransu. Wai su fito. Su fito su shirka kenan? Su fito su zagi Allah kenan? Su fito su raina Allah kenan? Haka ake yaban Annabi Muhammad da jahilci. Haka ake yaban Annabi Muhammad. Haka ake yaban Annabi Muhammad da hauka, da jahilci. Manzon Allah ya motsa Allah. Manzon Allah ya motsa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mai motsa bayi, mai motsa Allah. Tsaya mu ji. Allah ya kyauta. Abin akwai sai ka rasa ta inda zaka bullo wa abin wallahi. Tsaya mu ji, tsaya ya ci gaba.
Da zuwa wani irin mutum ya hannun Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Manu ya kasa ita ce asaba, ya kasa ita ce Muhammadin bayi, Muhammadin Allah. Barkan ka da zuwa hannun Allah, ya mai wani irin yanayi, irin yanayin ubangijinsa.
Ka ji ko? Shirka ne wannan ƙarara. Ya mai wani irin yanayi, irin yanayin ubangijinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya mai wani irin yanayi, irin yanayin ubangijinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu irin Allah wallahi, duk cikin halitta babu irin Allah wallahi babu. Daraja da matsayi da kima da martaba babu Annabi Muhammad duk cikin halittar Allah. Allah bai ba, Allah ba zai ba, amma babu mai yanayin Allah duk cikin halittarsa. Wallahi babu mai irin yanayin Allah. Wannan shirka ne karara. A baya ka ce yana motsa Allah, yanzu kuma ka ce manzon Allah yana da yanayi irin yanayin Allah. Shi ma Allah ne kenan. Shi ma Allah ne kenan. Ka kamanta Allah da bawa. Dan Annabi Muhammad bawan Allah ne, baya kama da Allah, baya kama da Allah. Wallahi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na cikin wannan zamanin yadda sahabbai suka rayu da shi, wallahi shi zai fara yaƙakku wallahi, saboda ya zo ya kora abin da ku yanzu kuke tabbatarwa ne. Allah ya aiko shi ne don ya kore wannan shirkar da kuke tabbatarwa a yanzu. Zuwan manzon Allah kenan, saboda bayi su rabauta su tsira. Haka kuma duk wani manzo da Allah ya aiko, Allah ya aiko shi ne don ya kore wannan abin da ku kuke tabbatarwa. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa lallai mun aika manzo cikin kowace al'umma, an at-ta'liliya an i'budu Allah, dan su bautata wa Allah, su al'ummar da aka aika musu manzo. Wajtanibu at-taghut, su kuma nisanci duk abin da ake bautata koma bayan Allah. Haka za ku kara Annabi Muhammadu da shirka da raina Allah da zagin Allah da wulaƙanta Allah. Duk duniya Wallahi babu wanda Annabi Muhammadu ke kishi fiye da Allah, ko irin kishin da yake yi akan Allah, ko a karan kansa baya kishi irin yanda yake kishi akan Allah. Wallahi haka Annabi Muhammadu ya rayuwarsa. Wallahi ka iya taɓa shi, ya yafe, ya ƙyale, ya kau da kai, amma ka taɓa Allah zaka ga ɓacin ran Annabi Muhammadu saboda irin kishin da yake wa Allah. Shi kai masa ya yi haƙuri, amma kai wa Allah ba zai ƙyale ba. Ka ce yana motsa Allah, sannan ka ce yanzu yana da yanayi irin yanayin Allah, ko mai yanayi irin yanayin Allah. Tsaya mu ji, wai wa'annan ne za su kare Annabi Muhammadu? Wa'annan kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ji.
Barkanka da zuwa fara ministan mala'ikun Allah. Barkanka da zuwa a sama sarki kake, a ƙasa sarki kake. In ya ga dama na ne ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya dawo cikin bayi ɗaya.
Kun ji fa, kun ji. In ya ga dama ya koma cikin Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya ga dama ya komo cikin bayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kakka kama mu da abin da waɗannan wawaye suke yi da nufin yaban manzon Allah. Allah kakka kama mu, wannan musiba ce, bala'i ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai in ya ga dama ya koma cikin Allah, Annabi Muhammadu kenan. In kuma ya ga dama ya komo cikin bayi, to in ya koma cikin Allah shi ma ya zama Allah kenan. Zai faɗi kuma da bakinsa ya ce bi ta koma ɗaya. Zai faɗi da bakinsa ya ce bi ta koma ɗaya. Kuma wannan abun fa akwai cikin littattafan shehu ne, zan kuma nuna. Zan nuna wannan abin da yake faɗi. Shi yasa Annabi Muhammadu wallahi ba shi buƙatar ƙazamai, wallahi ba shi buƙatar masu raina Allah, wallahi ba shi buƙatar waɗanda ba su san ƙima ta Ubangiji ba, wallahi ba shi da buƙatar su, wallahi. Tsarkaka yake buƙata saboda shi ɗin tsarkakakke ne. Masu hankali yake da buƙata saboda shi ɗin ya fi kowa hankali. Masu ilimi yake da buƙata su kare shi saboda shi ɗin ya fi kowa gurin karatu. Malaminsa shine mala'ika Jibrilu mai zuwa da wahayin gaba ɗaya. Allamahu shadidul quwa. Wa'annan mutanen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji da ya ce Annabi Muhammadu wa iyazi billahi, wa iyazi billahi, wa iyazi billahi, wa iyazi billahi. Ya ce yana da yanayi irin yanayin Allah. Ya ƙara cewa in ya ga dama ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya komo cikin bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ya ce kuma shi yake motsa Allah, ya motsa bayi, ya motsa Allah, Annabi Muhammadu, wa iyazi billahi, wa iyazi billahi, wa iyazi billahi.
Daga ɗaya Allah al'azimu Muhammad al'azim Allah. Barka kana zuwa a sama sarki kake, a ƙasa sarki kake. In ya ga dama na ne ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya dawo cikin bayi. Ɗaya daga ɗaya Allah al'azimu Muhammad al'azimu Allah.
Kaji ɗaya daga ɗaya, ɗaya daga ɗaya. Wannan duk aƙidun sufaye ne, aƙidu ne kuma na kafirci. Kaji ɗaya daga ɗaya. Saboda a sufanci manzon Allah daga Allah ya fito. Duk abin da yake faɗi wallahi akwai cikin littattafan shehunan nan, su Shehu Ibrahim, su Shehu Tijjani, duk sun tabbatar da wannan abu, akwai cikin littattafansu. Kaji ɗaya daga ɗaya, eh, ɗaya daga ɗaya. Zai yi bayani da kansa dalla dalla yake shirka.
Latifu Muhammadu Alladifu Allah ɗaya Muhammadu Rasulullahi ɗaya. Barkan ka da zuwa mai motsa kudura. Barkan ka da zuwa Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu La ilaha illallah Muhammadu wahdahu, bai da sa'a, shi shi kadai ne a cikin al'amarinsa, shi shi kadai yake jujjuyawa. Barkan ka da zuwa mai motsa bayi, mai motsa Allah, ya hannun Allah Muhammadu Rasulullah. Barkan ka da zuwa takobin Allah, ya isar ubangijinsa al'azimu allatifu al-karimu, sunansa ya baka Muhammadu Rasulullah. Wa ma yantiqu anil Muhammad ya koma cikin Allah, ya kare a cikin rabbu Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi.
Kai kai kai, lamba biyu ta koma cikin lamba ɗaya. Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah.
Kun ji ko? Kun ji? Kun ji ko? Nomba biyu ta koma cikin nomba ɗaya.
Salamu alaikum ya Rasulullah.
Nomba biyu ta koma cikin nomba ɗaya.
Salamu alaikum ya Rasulullah.
Nomba biyu ta koma cikin nomba ɗaya. Ya koma cikin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa sai na bi bidiyon wannan wanda su ne wai suka fito za su kare Annabi Muhammadu, sai na bi bidiyonsa. Duk wannan ƙazamar shirkar da zagin Allah da raina Allah da wauta da jahilci wai da nufin yaban manzo Allah shine duk a cikin bidiyon nasa. Na bi shi, na bi shi, na gani. Tsaya kuma ku gani. Kun ga shine wannan wanda na danna ko? To tsaya ku ƙara jin wani.
Ya alƙadarin ɗaya, ya buwaye ɗaya, ɗaya ta ƙare a cikin ɗaya, sai aka samar da ɗaya. Barkan ka da zuwa hannun Allah. Allah ya ce mai
Kaji ɗaya ta ƙare cikin ɗaya.
ya buwaye ɗaya, ɗaya ta ƙare a cikin ɗaya, sai aka samar da ɗaya. Barkan ka da zuwa hannun Allah. Allah ya ce mai wa ma ramaita iz ramaita walakin na harama. Ya ce Muhammadu ka cilla, ni ne nan na yi. Allah ya yi tajalli kenan da zatin manzon Allah. Allah ya narke a zatin Annabi Muhammad.
Allah ya yi tajalli da zatin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne ya bayyana kenan, shi ya jifan nan. Eh, Allah ne da zatin sa yayi wannan jifan. Eh, tajalli yayi da zatin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu ji. Ai ƙarasa shirka.
Ya narke a zatin manzon Allah. Annabi ne yake aiki. Allah ya ce ni ne. Ya aka yi da wani annabi cewa aka yi lantar rani ya Musa. Shi kuma fa yana kwance aka kira shi a cikin kasaita. Ga Rabbu ga Muhammad. Rabbu ya ba Muhammad asirinsa. Muhammad ya ɗau asirinsa ya ba Rabbu. Muhammad ya koma asalinsa.
Kun ji fa? Kun ji fa? To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a. Kai aƙidin suke fito da su huƙarara. Ci gaba to.
Ga Rabbu ga Muhammad. Rabbu ya ba Muhammad asirinsa. Muhammad ya ɗau asirinsa ya ba Rabbu. Muhammad ya koma asalinsa. Lamba biyu ta koma cikin lamba ɗaya.
Yawwa, Muhammad ya koma asalinsa saboda manzon Allah a wajen shehunan ɗariƙa Allah ne tun asali. Eh, daga Allah ya fito. Tun asalinsa Allah ne, daga Allah ya fito. Eh, haka yake duk wayannan shehunan aƙidarsu kenan. Duk shehunan nan da ka gani aƙidarsu kenan. Manzon Allah Allah ne a asali. Eh, Allah ne a asali ya fito. To in ya koma asalinsa kaga ya ce bi ta koma cikin ɗaya. Eh, bi ta koma, manzo Allah ya koma asalinsa na Allah kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba.
Yake aiki Allah ya ce ni ne. Ya aka yi da wani annabi cewa aka yi lantar rani ya Musa. Shi kuma fa yana kwance aka kira shi a cikin kasaita. Ga Rabbu ga Muhammad. Rabbu ya ba Muhammad asirinsa. Muhammad ya ɗau asirinsa ya ba Rabbu. Muhammad ya koma asalinsa. Lamba biyu ta koma cikin lamba ɗaya. Aka shafe biyu. Ashe dai ɗayan ce take aiki. Wa ma yantiqu anil hawa. Ya ce Muhammadu duk abin da kai daga ni ne. Barkar ka zuwa mai motsa kudura. Ya wani irin kasaitacce idan ka ga Muhammadu Rasulullah ya fito a Muhammadin nan malam. Fuskar nan tasa tana cancanjawa a da ajal aidai. Mutawwajil waje wasi aljabin kasan lihiyati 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 Muhammadu Rasulullah. Ya sarki ainihin ha'i. Ya wani irin mutum, ya wani irin Ya samu ɗaya.
Za ku gani. Duk fa zagin Allah yake a cikin abu. Duk zagin Allah yake duk inda ya zauna.
Ya kasance a ciki, ya kasance a waje. Barkar zuwa mai motsa Allah. Da safe Rabbi ya kalli Muhammad ya ce ina kwana. Da yamma Rabbi ya kalli Muhammad ya ce barka da yamma. Annabi ne Allah, annabi ne hannun Allah. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kai, Allah ya faɗa a cikin Annabi Muhammad. Rabbi ya tsara a cikin Annabi Muhammad. Kai, kai, ana maganar wanda yake buɗe kowa Allah, shi ne yake buɗe kowa Allah, Annabi Muhammad. Jijiyar sabuwa. Barkanka da zuwa Abdu, ya wani irin kasaitacce a gaban Rabbu. Barkanka da zuwa gaban ka Allah, bayan ka Allah, tsakiyar ka Allah, Muhammadu Rasulullah. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai. A gidansa ba a sa fitila, ba babu domin hasken shi. Rana, wata, taurari duk sun samu ne. Ai ƙarshen zance kenan.
Allah ya kyauta. Duk na bi, duk na bi na gani.
La ilaha illallah Muhammad a sama, Muhammad a ƙasa. Fardu ka motsa Allah, ka motsa bai hannun Allah, Muhammad Rasulullah. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Barkanka da zuwa aljihun Allah. Ka motsa
Ah, ashe Allah yana da aljihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutanen fa ko duk inda kake tunani wallahi sun wuce nan. Duk tunaninka wallahi sun wuce nan. Kun ji? Duk inda kake tunani sun wuce nan. Za ku
Rasulullah. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Barkanka da zuwa aljihun Allah.
wai ya billahi, aljihu. Allah ya kyauta. Duk fa inda kake tunanin wayannan mutanen wallahi sun wuce nan. Shi Abbas Sadauki irin wannan mahaukatan yake kira wai su zo su kara Annabi Muhammad. Wayannan kazaman ai manzo Allah ba shi da buƙatar su wallahi wallahi. Duk duniya ba wanda manzon Allah ya fi kishi fiye da Allah wallahi. Duk kishin da zai yi wa wani wallahi bai kai kishin da yake wa Allah ba wallahi. Shi in ka taɓa shi zai yafe ya ƙyale, amma ka taɓa Allah duk abin da manzon Allah ya zo yake tabbatarwa wallahi wayannan mutanen ruguza shi suke wallahi. Kuma sun fake sun karkatar da kwakwalen jama'a wai su ne masoya Annabi Muhammad. Su ci mutuncin Allah, su raina Allah, su zagi Allah, su wulaƙanta Allah. Amma wai aka su ne masoya Annabi Muhammad. Wala duk duniya ba wanda Annabi Muhammad ya fi fiye da su wallahi. Duk duniya wallahi babu waɗanda manzon Allah ya fi ƙi sama da waɗanda suke raina Allah wallahi babu. Duk duniya wallahi ba wanda Annabi Muhammad ya fi ƙi fiye da me, fiye da wanda ke zagin Allah ko ya raina Allah ko ya kaskantar da Allah ko ya wulaƙanta Allah. Wai da nufin shi masoyin manzon Allah ne. Haka ake son manzon Allah bisa jahilci. Duk fa hanyar son manzon Allah din wayannan sun canja ta. San manzon Allah shine kai koyi da shi. Ba za ka gane wayannan mutanen sun cutar da al'umma ba sai kana bin mu a TikTok. Za mu ɗauko ɗan ɗariƙa, ƙila shehu ma a cikin shehunan ɗariƙa, ka ji mun tambaye shi lazimi da wazifa, yana gaya ma dalla-dalla, akan yi kaza ƙafa kaza, akan yi kaza ƙafa kaza, a yi salatul fati, a karanta jawharatul kamali, idan ba za a yi kaza a yi kaza a yi kaza, duk yayi ya gama. Amma in muka ce da Allah gaya mana wazifar annabi, gaya mana wazifar annabi Muhammad, wallahi bai iya ba, wallahi bai iya ta ba, wallahi bai iya ba.
Kaga ya bar na Annabi Muhammad ya kama na wani. Idan an tashi batun san manzon Allah ya fi kowa baki. Amma ga aiki mafi tsada, wala zikirullahi akbar, amma ya bar tsarin Annabi Muhammad ya karɓi wani tsari. Bai iya na Annabi ba, ya iya na wani. Bai kula da na Annabi Muhammad ba, ya kula da na wani. Zai faɗi mu a ɗariƙar Tijjaniya lazuminmu da muka yi da safe mukan karanta kaza kafa kaza, akan karanta kaza kafa kaza, da yamma akan karanta kaza kafa kaza, akan yi kaza kafa kaza. To ga mana na Annabi Muhammadu ya rikici, ya ɗimauce, bai iya ba, saboda ɗin ya kwashe kayansa daga gaban Annabi Muhammadu gaban Shehu ya kai. Wai a haka wayannan ƙazaman su ne masoya Annabi Muhammadu. Kaji suna raina Allah, kaji suna allantar da Annabi Muhammadu. Abinda manzon Allah ya yi ta yaƙa shekaru tsawon rayuwarsa shi suke tabbatarwa yanzu da sunan addininsa. Wallahi abinda Annabi Muhammadu ya yi ta yaƙa tsawon rayuwarsa wallahi shi suke tabbatarwa. Gashi nan kuma a cikin littattafansu kaga inda wannan yake cewa ɗaya ta koma ɗaya, to ai su Shehu Ibrahim ne suka tabbatar da ɗaya ta koma ɗaya tuntuni. Gashi cikin Firiya da Tafsir, bi ta koma ɗaya ko inda wannan mai shi yake cewa bi ta koma ɗaya, to ai akwai cikin Firiya da Tafsir Shehu Ibrahim ai ya faɗi. Eh, shi cewa uku ma ta koma ɗaya, yadda ka san Trinity, Shehu ma cewa uku ce ta koma ɗaya. Gashi kuma zan nuna muku wajen, gashi cikin Firiya da Tafsir mujalladi na 4, gashi cikin shafi na 380. Shi Shehu Trinity ma shi ya tabbatar, shi uku ce ta koma ɗaya. Gashi yana magana ne akan zikiri, in kana ta zikiri kana ta zikiri, tsaya ka ji, Trinity ce. Yace wa idan stamarra ala zalika, in ya shuɗe ya ci gaba akan haka, wasala, Shehu ya ce zai kai shi mai zikirin ila halatin, zuwa wani hali, yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Kaga azzikiru ɗaya kenan, azzakiru biyu kenan, almazkuru uku ne, duk za su haɗe su zamanto ɗaya. Kaga Trinity kenan. Yace da zikirin lafizan da me shi yake faɗi, da azzakiru shi mai yin zikirin wanda yake zikirin, da almazkuru da shi Allah ɗin, za su zama abu ɗaya. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi. Shi yasa wannan da yake cewa bi ta koma cikin ɗaya, duka a littattafan shehunan nan fa ya gani. Gashi dai Shehu Ibrahim yana cewa uku za ta koma ɗaya, hadda Allah a cikin ukun shine almazkuru, da bawa da Allah za su haɗe, uku za ta koma ɗaya. Yakunu dhikru wa zakiru wal mazkuru wahidan, in Shehu Ibrahim gashi cikin Firiya da Tafsir. Gashi kuma wannan wai masoyin manzon Allah ne, amma yana zagin Allah, yana allantar da Allah. Bi ta koma cikin ɗaya, wai manzon Allah in ya ga dama ya koma cikin Allah, in kuma ya ga dama ya komo cikin bayi. Wai manzon Allah shi ke motsa Allah ya motsa bayi, manzon Allah ne ke motsa Allah. Kai ka san kimar Allah da darajar Allah, kai ka san waye Allah. Shirka ce ƙarrafa. Amma wani yanzu kaga bayanin da aka yi sai ce a Annabi Muhammadu, a ƙarya kake yi, ƙarya kake jahili, baka san Annabi Muhammadu ba, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Manzon Allah baya motsa Allah. To shikenan ma. Oh, yanzu daman abin da kuke zargin waɗansu, kuka ce sun ce Allah yana motsi, ashe aqidar ku ne cewa Allah yana motsi kenan. Motsin ma ba shi yake yi da kansa ba, motsa shi ake yi yanda dai ka faɗi. Wa yake motsa shi? Annabi Muhammadu shi yake motsa Allah in ji ka. Wai wannan masoyin Annabi ne fa, wai Saboda kun raina soyayyar annabin, saboda ba ku san me san annabin ba. Kana kallon sa kaga siffan mahaukaci. Wallahi Annabi Muhammad ba shi da alaka da irin ku marasa hankali. Wallahi masu hankali yake da alaka da su, masu ilimi, masu nutsuwa, masu tarbiyya, waɗanda suka san daraja Allah, suka san kuma darajarsa, wallahi da su yake tare, amma ba irin ku kazamai ba. Da Allah ka duba ka ji. To gashi nan Shehu Ibrahim ya faɗi uku ta koma ɗaya. Yakunu dhikru wa zakir wal mazkuru wahidan. Sannan wannan shi ba ka ji abin da yake ta cewa ba shi wannan, ba ka ji abin da yake ta cewa ba shi wannan, to tsaya ka ji abin da yake cewa. Tsaya ka ji abin da yake cewa. Ba yana faɗin cewa ai wai manzan Allah yana da yanayi irin yanayin Allah, to a aƙida ma Shehu Tijjani yana da irin yanayin Allah ma, kai kamar shi ne Allah ma a ɗariƙar. Gashi kuma cikin nan wannan littafin naku, cikin Jawahirul Ma'ani, kamar ma shi ne Allah ɗin Shehu Tijjani. Gashi aƙidar su fa suke bayyanawa fa, sun jima suna yaudara al'umma, a yanzu ne dai gashi Jawahirul Ma'ani. To tsaya ka ji abin da yake faɗi. Gashi a cikin mujalladi na biyu, a cikin mujalladi na biyu gashi mujalladi na biyu shafi na 183, gashi abin da yake cewa. Yace wa ma'ana qauli shaykh fi salatihi, ma'anar faɗin shehu cikin addu'a da yake Allahumma alhiqni bi nasabihi, tsaya ka ji ma'anarsa. Yace ma'anahu, ma'anarsa huwa kaunuhu khalifatan 'anillahi fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shudud. Yace shine kasancewar Shehu Tijjani halifan Allah, qutubi kenan, kasancewarsa halifan Allah cikin dukkanin mulkin Allah ba tare da keɓancewa ba. Muttasifan, Shehu Tijjani yana siffantuwa ne da me yake siffantuwa? Bi jami'i sifatin lahi, da dukkanin siffofin Allah kakab, wa asma'ihi, da dukkanin sunayen Allah kakab. Hatta kai saboda tsananin tsabar siffantuwarsa da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah, ka annahu ainuhu, kamar ma shine ainihin Allah din. Kaga kafin tashbihi ko? Kaga ka anna ko? Ka anna, kaga adatu tashbihi ko? Ka anna, Allah yana laisa ka mislihi shay'un. Wannan ka ɗin nan, kafin ɗin nan, laisa ka mislihi shay'un, to ga mislullahi nan a cikin Jawahirul Ma'ani shine shehu. Allah yana kuma laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Gashi hatta ka annahu ainuhu. Yasa duk wannan abin da wayannan wawayen fa suke faɗi fa a cikin littafi yake, a cikin littafi yake. Kaji dai shehu kamar Allah yake, saboda ya siffantar da dukkanin siffofin Allah shi shehu. Saboda shi Shehu Tijjani ya siffantar da dukkanin sunaye na Allah, har ma kamar ma shine Allah din. To kaga Annabi Muhammadu suka fara bawa yana da yanayi irin yanayin Allah. Allah ya kyauta, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka raba mu da shirka da kafirci. To irin waɗannan mahaukatan wai Abbas Sadauki yake kira wai su zo su kare Annabi Muhammadu, da irin wanda ya ce ko annabi ne ya hana su su sai sun yi. Banda ma kun raina wa al'ummar manzon Allah hankali, ku wannan kazaman ma har kwa fito ku ringa ma batun manzon Allah. Ai kun gama raina annabi tun a baya aka gani. Wallahi ba za ka iya fitowa ka ce ko Shehu Ibrahim ya hana ka abu sai ka yi ba, wallahi, saboda baka raina shi ba shi. Wallahi ba zai iya ba. In kuma ya faɗi, wallahi ƴan ɗariƙa sai sun cika social media su ne masa raddi ya raina shehu. Amma da yake Annabi Muhammad ya gaya wa, ko shi ya hana shi sai ya yi, ai shiru kake ji. Wai irin wannan ƙazaman ne za su fito su ce a'a ai su suna kare Annabi Muhammadu. Masu allantar da Annabi Muhammadu, masu kamanta Allah da Annabi Muhammadu, masu nunawa ma shi Allah bai kai ya zamanto Allah ba.
A'a, Annabi Muhammad ne ke motsa shi. Yanzu dan Allah wannan kafircin, dan Allah shine da sunan san manzon Allah. Dan Allah ku ji tsoron Allah. Dole mu gaya muku gaskiya, ba za mu ha'inci Annabi Muhammad ku canja masa addini ba, wallahi ba za mu yi ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan zan sa. Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu. Amma duk yanda kake tunanin wa'annan wallahi sun wuce nan. Duk yanda kake tunanin su sun wuce nan. Mutum ya zo kawai zagin Allah yake, wai manzo Allah yake yabo, wai da cin mutuncin Allah da raina Allah da nuna kamar Allah shine yaron Annabi Muhammadu. Wallahi idan Annabi Muhammadu yana nan, wallahi kai zai fara yaka, kuma ba zai karɓi wannan ƙazantar ba wallahi. Wani ne fa ya zo ya ce masa sha Allahu wa shi'ita, fa ya ce aj'altani lillahi niddan, saboda kishin Allah da Annabi Muhammad yake yi. Amma waɗannan mutanen sun canja addinin. Kin manzon Allah ne sun mai da shi shine san manzon Allah. Dan kin manzon Allah saba wa manzon Allah kenan. Saboda san manzon Allah, bin manzon Allah, da'a wa Annabi Muhammad shine ka kasance kana son sa. Amma duk wani wannan shirkar da zaka zo kai da sunan kirari da sunan waƙe, kana ta tsalle kana allantar da Annabi Muhammadu, to ƙarya kake, ba soyayyar Annabi Muhammadu a nan, ba maƙiyin Annabi sama da kai wallahi, saboda kai kake rushe abin da ya gina. Ku ne kuke rushe abin da ya gina. Zikiri kun sa an manta da nasa, na shewunan ku kawai ake yi, wanda baya yin ma na shewunan ku yake na Annabi Muhammadu a wajen ku baya zikiri, saboda kun wa annabin juyin mulki. Zaka ga fa me shi yana azkarus saba, yana azkarul masa, ya karanta cikin malaman mu na sunna, cikin Hisnul Muslim wanda aka ciro cikin Bukhari da Muslim da kowane wajaje aka ciro, amma a wajen su baya zikiri saboda ba irin na shewunan su yake ba. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, muna jin ka. Waye muke magana da shi? To. Wayannan mutanen.
Ya Rasulallah, sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama. Muhammadu Rasulallah, ka motsa bayi, ka motsa Allah, annabi Muhammadu. Barka ka da zuwa wani irin mutum ya hannun Allah Muhammadu Rasulallah, la ilaha illallah Manu. Ya kasa ita ce a sama, ya kasa ita ce a Muhammadu bayi, Muhammadin Allah. Barka ka da zuwa hannun Allah, ya mai wani irin yanayi, irin yanayin ubangijinsa. Barka ka da zuwa fara ministan mala'ikun Allah. Barka ka da zuwa a sama sarki kake, a ƙasa sarki kake. In ya ga dama ne ya koma cikin Allah, in ya ga dama ya dawo cikin ba.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Alkanawi, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, kana magana da Faruku Aminu.
Na'am, Malam Faruku Ali, muna jin ka.
Barka da ƙoƙari. Ai Malam Alkanawi, maganar ka ta wannan wai wannan mawaƙin Hafizu ake kiransa Abdullah, bai cewa ko annabi ne ko wannan su ne za su kare. Su za su kare wai musulunci. To Malam Alkanawi, shi wannan mutumi a gurin Shehu Tijjani ma riddadde ne. Domin idan ka duba ainihin wannan mujalladi da ka karanta ainihin cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 169, inda yake koro abubuwan da suke sanya a yarda. To zaka ji ya ce wa kazalika ma yasjuru an ba'd al-juhal inda al-ghadabi yaqulu la af'alu hadha walau ko law qala hal munadi.
Sai Shehu Tijjani ya ce ya tazammana hadha alqawl ar-ridda ka'annahu yaqulu law qala hallahu aw ar-rasul. Kaga a nan ya ce daga cikin abin da yake kawo ridda shine abin da yake gangarowa daga shashin jahilai lokacin da suke cikin fushi, sai su dinga cewa ba zan aikata abu kaza ba ko da almunadi mai shela ne ya faɗa. To sai ya ce wannan magana ya ƙunshi ainihin ridda, domin kamar yana cewa a kaikaice ko da Allah ne da manzansa ya faɗa sai na yi. Wancan mutumin ba haka ya faɗa ba? Ya ce ko manzan Allah ne hana?
Haka yake gaskiya. Haka yake sai
To ga shi Shehu Tijjani ya ce wanda ya faɗa haka ya ce lau qala Allah wa rasul ya ce yayi ridda.
To ai ba ɗariƙa fa suka sani ba fa.
Saboda haka wannan na
Ba abun fa da suka sani wa'annan ba su san, wallahi ba su san ɗariƙan ba, kuma ba su san musuluncin ba.
ina suka sani? Eh, kawai kishi ne na hauka da jahilci, ba ruwansu. In dai nasu ne ya faɗi abu komai muninsa za su goyi da bayansa.
To Allah ya tsare.
Sannan magana Trinity da kake magana, ai gashi nan da yawa mara Alkanawi. Yanzu in ka duba cikin Jawahir Rasail nan, ainihin wato wannan wasiƙar sako in ce risalarsa ta 20, inda yake fassara wani a shafi na 120, inda yake fassara wata magana wai ta manzan Allah in ji su, wadda yake cewa wai anta abu ruhaniyati wa bin jismani. Salam. Aji wani kamar kiran sallah ya shigo.
Na'am.
Yawa, to kaga a cikin wannan sai da ya nuna alama wannan aƙida ta Trinity a ciki. Idan ka karanta zaka ga yana cewa salamu alaikum.
Wato Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Yawa, zaka je yana cewa inda ke ba amsa ya ce wallahu ta'ala, yake cewa wallahu ta'ala alim anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majma'u shu'un wa nafsu al-hadarat as-salasa wa ainul haqqi wal hijab al-azam wa sirr al-butun wal hadarat as-salasa, ya ce uluhiyya wa nubuwa wa wilaya, ya ce wa kullu minha ainul baqiyataini hatta inna ananiyatu kullu minha ananiyatun ukhra.
Inna lillahi.
A nan gurin kamar Trinity yake tabbatarwa. Waccan maganar tasa da yake faɗa na mutum da kunna da yake cewa wai abu ne ya fito daga Allah zuwa ga Allah, can ƙasa a cikin wannan din sai shi Ibrahim yake wata bayar yake cewa qawluhu mukhatiban li rabbi fi zahir ibarat anta kalami, sai ya ce baraza minhu, maganar ta fito daga gare shi ne ilaihi zuwa gare shi izuhu
Idh huwa.
huwa huwa, abin da ya ce izu huwa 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 huwa, shafi na 120 malar Kanawi a karanta wannan abin nan din.
Eh, huwa huwa. Za a karanta insha
Saboda haka aqida su je suke bayyanawa. Yawwa, Trinity ga ta nan sosai suna tabbatar da ita aqidar su.
Allah. Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya rufa asiri. Sai an jima mala Alkanawi.
Amin. Ga amma ai zaka ji wancan yana cewa wai bi ta koma ɗaya.
Eh, bi ta koma ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Abin da suke cewa kenan, eh. To shi ba nan ba ga shi Ibrahim yana faɗa ba, yana cewa iz huwa huwa waye huwa wa huwa huwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ya kawo wata magana cewa wal abdu idza radiya anhu sayyidu utika ko
Kai, inna lillahi wa inna
bil kulliya. Sai kawo wata ka'ida ta banza ba ta fiqhu. Sannan ya ce wal wala'u luhmatun kal humatin nasab.
Inna lillahi wa
Shafi na 120, risala ta ainihin 20 a cikin ainihin Jawahir Rasail.
inna
Nan ma Trinity ne zalla a nan gurin.
lillahi wa iyyazu billahi.
Allah ya rufa asiri.
Amin, Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin, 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 amin. Sai an jima ana kanan.
Amin, sai an jima. Nan mutanen duk yanda fa kuke zato fa sun wuce nan fa. Wai ɗaya ta koma ɗaya. A'a, biyu ta koma ɗaya.
Daga ɗaya Allah al'azimu Muhammad al'azimu Allah al-latifu Muhammad al-latifu Allah ɗaya Muhammad Rasulullahi ɗaya. Barkan ka zuwa mai motsa kudura, barkan ka zuwa Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad fardu, la ilaha illallah Muhammad wahdahu, bai da sa'a, shi shi kadai ne a cikin al'amarinsa, shi shi kadai yake jujjuyawa. Barkan ka zuwa mai motsa bayi, mai motsa Allah, ya hannun Allah Muhammad Rasulullah. Barkan ka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh, ina wuni, ina gajiya? Ya ƙoƙari, ya iyali?
Ya Alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah wallahi Sheikh.
Amma malam, waɗannan mutane wallahi tallahi gaba ɗaya ba addinin musulunci suke ba. Babu musulunci kwata-kwata a cikin. To abin da yake bani mamaki shine, to me yasa in aka zo ana harkar musulunci suke saka baki ne? Shine abin da yake ban mamaki. Ko ta ko ina ba abin da ya haɗa su da addinin musulunci. Yanzu kaga shi prof ɗin nan fa duk wa'annan abubuwan fa baya taɓo su ba. Sai dai laɓe.
So ya kake ayye sa a zagi Shehu. Shehu ne ayya koyar, to ya za ya ayya faɗi?
Amma wallahi abun na abun mamaki.
Ai gwara a zagi su Bukhari da Muslim ai. Yaya zai tattaɓa wannan a zagi Shehu?